Annabi ya ce duk wanda ya samu wadatar ya layya bai yi ba, kar ya yadda kusanci masallacin idin mu. Malam, yanzu mutane ka san dabara suke, kaga mutum yana yanka shadda iya ganin ka, yana hawa babur ɗin ₦100,000 barkace, amma wallahi sai zo baya layya. Allah sai ya kama ka. Duk wanda yake da halin ya je ya siya ragon sa, ya je ya siya wallahi. Kuma ba wani magana sai na yi aure ko ban yi aure ba. Da mai aure da mara aure ibada ne. Sallan nafila ba ka yi sai kana da aure? Hajji da umra ba za ka je ba sai kana da aure? Wa ya ce maka ba a layya sai mai aure? Samari kun tara kuɗi kun ɓoye, da 'yan mata kun tara kuɗi kun ɓoye, har da ku wallahi. Da haka duk wanda ya samu hali ya yi layya, samu ragon ka lafiyayye mai kitse mai nama, ka zuba kuɗi ka saya, ranar sallah ka yanke shi, ku gashe ku cinye ku more ku gode wa Allah. Inda hali siyo bujuma kawai ba kawai. Wata rana annabi raƙumi 100 ya yanka, 100 aka shimfiɗa, yi ta yankawa, yi ta yankawa, ya ce na gaji, Aliyu zo ka ƙarasa, aka raba bayan Allah. Amma ka ga mutum Allah ya rufa mai asiri, mala ya ɗauko wani ɗan kafi zuru a ƙofar gida ya aje. Shame on you wallahi, abun kunya.